Premier Radio.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da ɗan uwanku Muhammad Sani Amin Idris, na'ibi na biyu a masallacin Juma'a mai suna Jami'u Zamzam da ke garin Hotoro. Mun haɗu a wannan lokaci a wannan tasha mai albarka Premier Radio, wanda za mu tattauna kaɗan akan abin da ya shafi tagomashi wanda mai azumi yake samu. Hakika tun daga a farkon ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan azumi, cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya kuɗin suka yi imani, hakika an farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta shi ga waɗanda suka zo gabaninku, ba dan komai ba sai dan ku samu taƙawa. Wannan shine tagomashi na farko da mai azumi yake samu. Duk wanda azuminsa bai haifar masa da takawa ba, to hakika ya san ya rasa babban rabo ko babban ainihin a matsayi da mataki wanda da shi ne sakamakonsa ne aka ainihin shar'anta wannan ibada mai albarka, shine da allakum tattaqun. Ita kuma taqwa, ɗan uwa, shine ka aikata duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, ka aikata shi, abin da kuma ya yi hani da shi, ya yi hani a kansa, ka nisance shi. Wannan shine taqwa. To sannan bayan haka hadisai sun zo wanda suke bayyana tagomashi bayan taqwa da shi wanda yake mai azumi ke samu, tagomashi daban-daban wanda zai samu a dangane da azumi. Akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Cewa duk wanda ya tsayuwar Ramadan yana mai imani da kuma neman lada, to Allah zai gafarta masa zunubansa da suka gabata. To kaga kenan tagomashi na biyu kenan, kankarar zunubi ko zunubai, wanda mutum idan ya yi tsayuwa ta Ramadan Allah zai ainihin azurta shi da wannan kankara ta zunubi. Sannan shi kansa azumin a karan kansa, manzo sallallahu alaihi wasallam ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da kuma neman lada, to Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Kaga wannan goma shine shi ma idan mutum bai iya tsayawa ba, to dai zai azumci watan, shi ma zai samu. Sannan daga cikin tagomashoshi wanda suke cikin wannan wata mai albarka akwai ainihin ciyarwa. Duk wanda ya ci da ya buɗe bakin mai azumi, to Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada kwatankwacin ladan wannan wanda ya buɗe bakinsa mai azumi, ba tare da an tauye ladansa komai ba. To kaga wannan ba ƙaramin tagomashi ba ne. Kenan idan mutum ya yi azumi ɗaya, ya yi azumi sai ya ciyar da mutum 10, to kaga kenan shi ya zai samu ladan azumi nawa kenan? Azumi 11 da nasa da kuma wancan 10. Da zai yi ciyarwa ta kwana 10, haka gaba ɗaya Allah zai ba shi wannan lada. Sannan daga cikin tagomashi da mai azumi ke samu, yakan samu a ainihin ninninkawar ladaddaki da ake yi a wannan wata mai alfarma Ga wanda duk yayi ibada, sawa'un karatun Kur'ani ne, a'a sada zumunta ne, a'a sadaka ne, a'a duk wani abu don gina don guna na ayyuka na alkhairi, duk wanda ya yi su, to Allah subhanahu wata'ala zai ninninka masa ainihin lada. Sannan daga cikin tagomashi da mutum yake samu a wannan wata mai albarka shine Allah ya datar da shi da ganin daren Lailatul Qadr, wanda daren Lailatul Qadr duk wanda ya same shi, to hakika ibada a cikinsa da dacewa ga wannan daren shine ya fi alkhairi da ibada a cikin ainihin a shekara, ko in ce wata cikin watanni guda 1000, wanda masu lissafi suke cewa shekara 83 kenan da watanni. To kaga duk wanda Allah ya datar da shi a wannan, to hakika ya haɗa masa dukkan alkhairi. Wanda wannan malamai suke cewa wala Allah wannan al'ummar sanadiyar da Allah ya kawo mata irin wannan falaloli masu yawan gaske saboda shekarunsu ƙanƙana ne. Mu ne mafiya ƙarancin shekaru a cikin al'ummar duniya. To sai Allah yake kawo mana waɗannan tagomashi wanda da su ne za mu iya riskar al'ummatai wanda suka gabace mu, wanda su an ba su shekaru masu yawa ko ma mafi su. Domin a ce mutum yanzu ka samu Ramadan uku, a Ramadan uku duk ka dace da daren Lailatul Qadr, wanda a shekara 83 sau uku idan ka buga za ka ga shekarun naka sun haɓaka. To ballantana a ce Allah ya datar da kai duk Ramadan ɗin da kai, a ce Allah ya datar da kai da daren Lailatul Qadr. To kaga al'amarin mai girma ne kuma lada mai yawa ne. To wannan hakika idan mutum ya a ainihin a nutsu sosai da sosai ya saka a ransa, to duk Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi. Daga cikin tagomashi na wannan wata akwai ‘yanta. Allah subhanahu wa ta'ala yakan ‘yanta wuyaye daga bayinsa waɗanda sun riga ‘yan wuta ne, ‘yanta su zuwa aljanna, wanda a kowace rana kamar yadda hadisai suka bayyana, Allah subhanahu wa ta'ala yakan kwashi wasu daga cikin bayinsa ya ‘yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. To kaga ɗan uwa da ‘yar uwa, wannan ba ƙaramin falala ba ce da zai sa mutum musulmi ya ji shauƙi da rashin kasala da sakankancewa akan wannan wata, na cewa ya iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya ribaci wannan wata, ya ga ya ribaci wannan watan ribata wacce take ainihin mai kyau. Fatanmu Allah ya datar da mu, sannan kuma ya azurta mu da duk wannan tagomashi da ake samu a wannan wata mai girma, kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.